Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم فهم له منكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. Ana cikin wannan hali Yusuf da ya zama yanzu shine mai ƙasa. Wazircin da aka bashi shekara 2 sarkin ya mutu, an naɗa shi shine mai ƙasa gabaki ɗaya. To an kuma shiga cikin shekaru na wahala na yunwa. To da aka shiga cikin shekaru na wahala na yunwa, dukkan ƙasan Misra da ƙasan Falasɗin da Sham da dukkan makwabta yunwa ta haɗa ko'ina da ko'ina. To su ƙasar Kan'an suna ɓangaren Sham ɗin ne, inda shi Annabi Yakubu da ‘ya'yansa suke. To sai kira ‘ya'yansa ya ce, ‘ya'yana ina so ku je ku yi mana awo. Suka ce, ina za mu je baba? Ku je Misra ku yi awo, na ji ana zuwa can ana samun awo. Sai suka aiko ka san garin Misra yadda sarakunan suke da zalunci, mu kuma ga mu alal baiti. Sai ta na samu labari an naɗa wani sarki adali. Kuma abin mamaki, Allah ya rufe wa Annabi Yaqubu labarin Yusuf yana Misra. Shi Annabi Yusuf yana Misra, duk abin bai kai tsakanin su bai kai mil 150 ba. Duk nisan tsakanin bai kai mil 150 ba, zango 8 ne kawai na raƙuma. Amma Allah ya rufe dai sai Annabi Yaqubu ya samu ladan da Allah ya shirya masa mai yawa na bakin ciki, shi kuma Yusuf ya sha bakunta. To sai ce ku tafi, ya musu addu'a suka tafi, su ‘ya'yan nasa guda 10. Suka tafi sai suka iso Misra. Waje ikhwatu Yusuf da kalu alaihi, suka shiga wajensa, fa arafahum, da shigansu sai ya gane su. Ya gane waɗannan ƴan uwansa ne waɗanda suka jefa shi a rijiyar nan, su ne dai ga sunan su ne suka zo yau guda 10 gaba ɗaya. Wa hum lahu munkirun, amma su ba su gane shi ba. Ina mai musulunta? To a ce ta ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ta faɗa tun daga zuciyarta har bakinta ta yarda Allah shi kaɗai ne, shi ya komi, shi ya kowa, shi ne mai komi, shi ne mai kowa, shi ya sama, shi ya ƙasa, shi ya komi, shi ya kowa. Kuma Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kuma ta yarda Yesu ba ɗan Allah, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yadda Allah ya kera kowane jinjiri a cikin uwarsa ya sa masa rai, ba uban yaron ne ke kera shi ba. To haka Annabi Isa alaihi salam Ubangiji ya kera shi a cikin Maryamu ya sa masa rai. Allah Ubangijin kowa ne, ba uban kowa ba ne. Ta yarda da abin da ta faɗa? Ta yarda ko? Ta ce alhamdulillah ta zama musulma. Ba ta je ba ko? Ba ta jin Hausa ne? To a yaron ta masa. Munkirun fa arafahum wa hum lahu munkirun.
Da suka zo suka shiga, shi ya gane su, shi Annabi Yusuf ya gane ‘yan uwansa, domin daɗewarsu dama su riga sun zama mazaje kamun su rabu, saboda haka ba za su ɓace masa ba. Kuma ga irin tufafinsu na ƙasarsu, da ganin su sai ya gane su, amma su ba su gane shi ba. Gashi ya zama mai mulki, ga masu tsaro ta ko'ina, ga irin tufafi irin na sarauta, ga gado irin na sarauta, ga ban tsoro, ba su gane shi ba. Da shigansu suka yi sallama, sai suka masa Ibrananci, wato yaren garinsu. Sai ya ki amsa, sai ya musu Kibɗanci. Sai ce to kawo mai tafinta. Aka yi musu tafinta. Kai, ko daga ina ne? Suka ce mu daga ƙasar Kan'ana ne, wani yanki ne cikin Sham. To me ya kawo ƙasa na? Ranka da abin da yake tafi da mu, saboda matsin da ake ciki ɗin nan ne muka ji labarin ƙasar ka ana ba da awo na gaskiya, ba a ƙara kuɗi. Saboda haka ne ubanmu ya turo mu mu zo mu yi awo wajenka. Sai ce ba gaskiya ba ne, ku dai ku ƴan gangane ne, maƙyallikin asirin ƙasa ne. Kace ko kaɗan ba haka wani, ranka daɗe. Wallahi abin da muka faɗa maka, mu ba irin waɗannan mutanen ba ne. Mu ƴaƴan dukkan mu nan ƴaƴan mutum ɗaya ne. Sunan babanmu Annabi Yaqubu, bawan Allah ne, annabin Allah ne. Shi ma ɗan annabin Allah ne Ishaqa, Ishaqa ma ɗan annabin Allah ne Ibrahimu. Yace to iyakan ku kenan ku ƴaƴansa da ya haifa guda 10? Ya to da mu 12 ne, amma akwai ƙaramin mu ya halaka tun yana ƙarami a daji. To shi ɗayan kuma ɗayan ƙarami ne yana nan, uban ba ya iya rabuwa da shi saboda ya saisaita masa rabuwa da wancan. Sai to yanzu abin da kuka faɗa ne ya zan in yarda haka ne? Sai kun nemo shaidan da zai nuna cewa ku ba ƴan leƙen asirin ƙasa ba ne, ku ƴan wani mutum ne shi Annabi Yaqubu ɗan Annabi Isa ɗan Annabi Ibrahim, kuma cewa ƴaƴansa 12 ɗaya halaka cikin daji, ɗaya kuma yana hannunsa. Ya zan yarda da wannan? Ku nemo mana shaida. Sai suka ce to ya za mu yi mu samu shaida, ranka da muna baki a garin nan, wa zai mana wannan shaida? Sai to shikenan. Ga wani kauli sai aka ce yanzu yadda za in dai kuna so a tabbatar da wannan, ku bani ɗaya daga cikin ku ya zauna jingina, ku koma gida ku zo da ƙaramin, ya zo da wasiƙa daga babanku wanda za su tabbatar da abin da kuka waɗannan gaskiya ne. Suka ce ai babanmu ba zai iya ba mu ƙaramin mu zo da shi ba. Ce to in dai ba ku koma gida kun zo min da wasiƙa daga babanku tare da wannan ƙaramin ƙanin ku ba, to ba zan muku awo ba, ko ba zan yarda in sauke ku ba. Ko kusa da ƙasa ta kar ku shigo, ban yarda da kowa. Shine wanda za mu karanta nan, wa Arafa wa hum lahu munkirun.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. Shikenan sai aka yi musu awu na raƙuma guda 10. Da aka yi musu awu na raƙuma guda 10, sai aka ce to, sai sarki ya ce musu to zan sallame ku, amma da sharaɗin lalle ku zo min da ƙaramin ƙanin kun nan don in tabbata abubuwan da kuka faɗa duk gaskiya ne. Domin kun ga dai mun muku awu ba tare da mun ƙara muku kuɗi don ana tsadan, don ana yunwa ba, mun ƙara muku kuɗi don ana yunwa ba, kuma mun muku kyakkyawan masauki saboda abin da kuka faɗa, amma ba za mu iya yarda ba sai kun kawo mana shaida, ku zo da ƙanin nan. In ba ku zo da shi ba, to shikenan ba za mu yi muku awu ba, kuma ba za mu sauke ku ba, kar ko kusa da ƙasar mu kar ku zo inda ba za ku zo da shi ba. Anni ufil kaila ala tarawna, ba ku gani ba ne anne ni ufil kaila na cika muku mudu, wa ana khairul munzilin, ni kuma na yi muku masauki na karamci, fiyayyen masauki na daraja. To duk wannan in ba ku zo min da ƙanin ku ba wanda zai gaskata wannan magana da kuka faɗi ba, to ba zan muku awu ba nan gaba, kuma ba zan saukar da ku ko kusa da ni kar ku zo.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Fa in lam tatuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun. In ba ku zo min da ƙanin nan naku ba, fala kayla lakum indi, ba ku da wani awu a wajen mu, wala taqrabuni, ko kusa da gari ko kusa da ƙasa ta kar ku zo, ban yarda da ku ba.
قالوا.
سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu sanurawidu anhu abahu wa inna lahu lafa'ilun. Suka ce ranka ya daɗe, abun yana da wuya, baba ba zai iya rabuwa da nan ba, mu kuma abin da ka ba mu tsoro cewa ba za ka yi mana awu ba, ba za ka saukar da mu ba ko kusa da ƙasar kar mu zo, ya ba mu tsoro. To za mu je dai, za mu yi ƙoƙari. Sanurawidu anhu ba za mu matuƙar ƙoƙari, wa inna lafa'iluna, wallahi za mu yi ƙoƙari yadda za mu zo da shi.
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
وقال لفتيته اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Shikenan an gama da su kenan, yanzu sai aka ce musu za a shirya muku, ga dai au an muku, to amma ku bari a daddaure muku kayanku yadda zai daidai, a taimaka muku a daddaure muku kayanku. Sai sarki wato Annabi Yusuf, sai kayan da suka zo da su wanda muka sayar musu da wannan abincin nan da su, to ku cuccusa musu kayan nan a cikin kayan su koma da shi gida. Abun dama fatu ne jemammu da takalma da ƴan kuɗi. To sai aka cuccusa musu duk abin da suka zo suka yi abu da shi din, an cusa musu ta inda ba su sani ba a cikin kayansu, sun koma da shi. Dalilin wannan akwai abubuwa guda masu dama. Na farko dai yana so su dawo, kila in suka je suka tadda kayan nan an sa a cikin kayansu, saboda gudun duniya da tsoron cin haƙƙin ɗan adam, za su ce watakila mantuwa aka yi, za su dawo komai da wannan kaya ma. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shi a karamcin Annabi Yusuf bai kamata da za a kai wa babansa da ‘yan uwansa sai ya karɓi kuɗi sannan ya ba su ba, bari dai ya ba su a cikin zumunta, ya mayar musu da abin da suka kawo a cikin kayansu. Na uku kuma idan suka je watakila suna so su dawo, babu kuɗin dawowa, ba za su sake samun waɗansu fatun ba ko ‘yan kuɗin ba ko kuma takalman ba. Amma in sun samu wannan, ko da an manta ne aka sa ko a kuskure aka sa, in sun dawo da shi ya ishe su awu na gaba. Kuma duk dai hanyoyin da aka bi an yadda za su yi dai su dawo, ba yadda za a yi daga wannan ya zan ba su dawo ba. Ij'alu wa qala fidyati ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idan qalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Ya gaya wa masu awu, samari masu awu, shi Annabi Yusuf, ku cuccusa musu kayan da suka zo da shi din na cikin kayan awun su. Watakila in sun koma da shi gida, in sun ga kayan su ya koma cikin kayan awu, la'allahum ya'rifuna, za su gane kayan. Idan qalabu ila ahlihim, in suka koma wajen iyalansu, la'allahum yarji'una, ko saboda wannan ma dai za su sake dawowa. Wataƙila in uban ya riƙe ɗan ya hana, ko da saboda kayan za su dawo.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. Da zuwansu sun zo da kayan abinci, kayan raƙuma guda 10. Sai suka ce, baba, a wannan karon dai gashi mun samu komai da komai, amma daga wannan karon munina an hana mu samun awo, ba za mu sake samun awo ba sai da sharadi mun je da ƙanin mu Bunyaminu. Muni amin kailu, an hana mana awo, fa arsil ma'ana akhana naktal. Saboda haka an ce sai mun koma dan uwan Bunyaminu ya je an gan shi tukunna mu samu awo, in ba mu je da shi ba, ba za mu samu awo ba. Ya abana muni'a minnal kailu fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafizun. Wallahi za mu kiyaye shi, ba abin da zai same shi. Sai baban ya ce, a wa inna lahu lahafizun, ku ai kun faɗa ma game da Yusufu kun kiyaye shi, lokacin za ku tafi da Yusuf haka ku ce wa inna lahu lahafizuna. To yanzu wannan don kun ce inna lahu lahafizuna zan yarda kenan?
In sake ba ku kamar yadda na amince muku akan wancan bai dawo ba kun ce ya halaka, yanzu kuma sake ba ku wannan don cewa kun ce za ku kiyaye shi, san yadda kenan.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حفظا وهو أرحم الراحمين. Yanzu kuna tsammanin zan amince da ku kenan ba ku shi? Sai dai irin amincewar da na yi na ba ku wansa kuka je kuka batar min da shi. To ai yadda kuka je kuka na amince muku kuka bar da wansa, ba zan amince muku ku je ku batar min da shi ba. Illa kama amintukum ala akhi min qablu, zai zama kamar yadda kuka yi mini a wancan karon, wannan karon ma haka kuke so ku yi mini, ku yi mini daɗin baki, wa inna lahu lahafizuna, ku je ku batar min da shi. Wallahu khairun hifza wa huwa arhamur rahimin. Amma na mai da al'amari na wajen Allah, Allah shine mai kiwo, Allah zai kiyaye mini shi. Kuma yadda nake jin tausayinsa duka Allah ya fi ni tausayinsa. Allah shine fiyayyen mai kiwo, ko ina tare da shi a nan gida ma Allah ne yake kiwo mu, ko kun tafi da shi can ma Allah ne yake kiwo mu. Kuma kowane tausayin da nake jin tausayinsa Allah ya fi kowa tausayi, wa huwa arhamur rahimin. Shikenan na yadda, amma sai kun yi rantsuwa, ba irin wancan karon ba.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. Ana an yi wannan magana kenan sai baba ya halarta wajen buɗe kaya. An buɗe kaya sai aka tada abin da aka je sayan kayan da shi gashi an mai da shi an cusa a cikin kaya. Waje dubi da atan ruddat ilaihim, sai suka tadda kayan da suka je sayan kayan awun da shi an mayar musu da kayan. Qalu ya abana, sai suka ce ya baba, ma nabghi, me muke nema ko bayan wannan girmamawa da wannan basarake yayi mana? Baka ga yadda ya girmama mu da muka ce mu ƴaƴanka ne, ko da yake bai yadda ba dai, amma da faɗin wannan sai ya ta girmama mu, ya ba mu masauki fiye da darajar mu, kuma ya ta nuna mana karamci, ya mana kyakkyawan awu. To gashi kuɗin ma kayan da muka yi awon da shi ma an mayar mana, ga fatun da muka je da su jemamu, ga takalman da muka je da su, ga ƴan kuɗin duk an mayar mana. Yanzu dai wannan abun awu na raƙumi 10 nan duka ya zo mana ne kenan yanzu a kyauta. Me muke nema bayan wannan? Baba ai sai ka amince mana ne mu je da wannan ƙanin namu. Malam fi hazi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana, sai ka ba mu dama saboda mu sake komawa mu je mu yo awo wa iyalanmu. Wa nahfazu akhana, kuma za mu kiyaye ƙaninmu. Wa nazdadu kaila ba'ir, kuma za mu ƙaru da kayan laftun raƙumi. Domin Yusuf baya ba mutum ɗaya raƙuma biyu, kowane mutum laftun raƙumi ɗaya za a bashi. To sun je su 10, in sun sa komawa ga wannan sai su samu laftu, ƙarin laftu kenan, ya zama laftun kayan laftun raƙuma 11. Kaga baba in da idan muka je za mu samu awo mu wa iyalanmu awo mu dawo, kuma za mu ƙara ma awon raƙumi guda zai ƙaru akan raƙuma guda 10. Wa nazadu kaila ba'ir zalik kailin yasir. Sai kaman ya ce musu anya zai yiwu ko? Suka ce ai abu ne mai sauƙi shi a wurinsa, ai abu ne in dai mun je da ƙanin mu to abu ne mai sauƙi a wurinsa ya mana awo ɗin nan.
قال لنرسله معكم حتى توتون موثقا من الله لتاتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم.
Zai Zai yiwu ko? Suka ce ai abu ne mai sauƙi shi a wurinsa. Ai abu ne in dai mun je da ƙanin mu to abu ne mai sauƙi a wurinsa ya mana awo ɗin nan.
قال لنرسله معكم حتى توتون موثقا من الله لتاتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
قال لنرسله معكم حتى توتوني موثقا من الله لتاتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوا موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. قال sai annabi Yaqub ya ce lan har abada lan ursilahu ma'akum hatta tutuni mawsiqan min Allah, har abada ba haɗa ku da wannan yaro ba sai kun zo gabana kun yi rantsuwa kun ɗauki alkawari tsakaninku da Allah za ku dawo min da shi, sai dai abin da ya same ku duk ya same ku gaba ɗaya na halaka da ku da shi ba, amma ba dai ku dawo ba shi ba, ku yi rantsuwa akan haka. Lan ursilahu ma'akum hatta tutuni mawsiqan min Allah la tatunni bihi, ku rantse da Allah za ku dawo min da shi, illa an yuhada bikum, sai dai in wani abu wanda zai faru duk zai kewaye ya hada duk da ku gabaki ɗaya ba, ya zama kuma ba ku tsira ba shi ma bai tsira ba, amma sai ku ku dawo mini ku sai shi wani abu ya same shi, ban yarda ba. Illa an yuhada bikum. Falamma ataw mawsiqahum, sai suka zo ko suka yi rantsuwa da Allah, sun ɗauki alkawari in Allah ya yarda za su dawo masa da shi lafiya lau, sai dai in abu ya faru a kansu duk gabaki ɗayansu. Kamar yadda annabi Yaqubu ya faɗi da farko cewa akhafu an yakulahu zibu, yana jin tsoron kada a tafi da Yusuf balle kura ta cinye shi. Sai ko suka je ba a sake ganin sa ba har yanzu, wai kura ɗin ta cinye shi. Shine ko ya fara faɗi aka ja bakinsa. Yanzu ko ya ce illa an yuhada bikum, sai dai abun ya hada duk da ku gaba ɗaya. To yanzu kuma gashi zai kusan haɗawa da su ɗin duk gaba ke ɗaya, domin ɗaya ɗansa ba zai dawo ba, ɗaya ɗansa za a riƙe shi, ɗaya kuma ba zai dawo ba. Falamma ata, yayin da suka yi rantsuwa suka ba da alkawari suka ce tsakani da Allah za su dawo da shi, ƙara sai annabi Yaqub ya ce Allahu ala ma naqulu wakil. Shikenan da ni da ku duka mun bar lamari wannan lamari mun bar shi wa Allah sai yadda yayi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine muka dogara da shi, alama na ƙulu akan duk abin da muke ce wannan Allah shine madogara. Allah kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, mu dai mun dogara da Allah, in ji annabi Yaqub. Mace musulunta to a ce tana jin larabci.
يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Na masu shiga ɗariƙa su zo kusa aka shiga ɗariƙa Tijjaniya. To ɗariƙa Tijjaniya in an shiga ba a fita, kana ji ko ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, kuma ba a ziyarar wasu wale wanda suke cikin ɗariƙa Tijjaniya, kuma za a kula da sallah yadda cikin jama'a an samu jama'a, za a girma biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. Sun yarda? Sun karɓa, sun yarda? Za ku iya? Na ba ka ɗariƙa Tijjaniya sai ka karɓa, sai alhamdulillah. Na ba ka ɗariƙa Tijjaniya sai ka karɓa, sai alhamdulillah. Ku je ku tambayi malamai, malaman Tijjaniya su gaya muku yadda ake lazumi da wazifa da zikirin juma'a. قال الله على ما ذلك اليسير. قال نرسله معكم حتى توتون موثقا من الله لتاتونني به إلا يحاط بكم. فلما آتوا موثقا قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. A lokacin ƙofofin garin Misra guda huɗu ne kawai. To ya ce ‘ya'yana a wannan karon tun da yake mutane sun riga sun san ku, an ɗaiɗaita labari ku ‘ya'yan annabi Yaqubu ne, ‘ya'yan jikokin annabi Ishaqa ne, jikokin Annabi Ibrahim, mutane za su ido. To in kun je shiga garin ku rarrabu, kar ku shiga ɗuru gabaki ɗaya ta ƙofa ɗaya, ku rarrabu ku shiga daban-daban. La tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya.
Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofa daban-daban. Wannan ya yi aiki da ilimin sababi tare da kuma shi masanin Allah ne. Wato yana jin tsoron wai kada bakin duniya ya kama masa ‘ya'yansa, kada su yi gaba ɗaya, duk waɗannan ‘ya'yan mutum ɗaya ne, duk waɗannan ‘ya'yan mutum ɗaya ne, duk waɗannan ‘ya'yan mutum ɗaya ne. To kai kar kada bakin duniya ya kama masa ‘ya'yansa, kuma tare da shi annabi ne masanin Allah. To irin wannan annaba sukan yi haka don ai koyi da su. Mukan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai je yaƙi yakan ɗaura kwalkwali aka irin maganin harbi ɗin nan, kuma ya fi kowa sanin Allah. Yakan sa silke, ya fi kowa sanin Allah. To don a koya mutane ilimi na asbab da ilimi na sanin Allah. Wata rana wani balarabe ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ajiye raƙumin, sai ya iso ya gaishe shi. Ya ce, ya Rasulullahi, da raƙumi na zo, da raƙumi na zo, amma na sake shi kawai, ban dabaibaye shi ba saboda na dogara da Allah. Ya ce, ka koma ka dabaibaye shi ka dogara da Allah. Ka koma ka dabaibaye shi ka dogara da Allah. Shine qayyid wa tawakkal. Tunda Allah yana cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, ku yi tanadi, ku yi shiri saboda makiya, ku yi tanadi, ku yi shiri saboda makiya. Khudhu hizrakum, ku tsaya ko yaushe ku zauna cikin shiri, ko yaushe ku zauna cikin tanadi. Alhali kuwa, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Idan mutum mumini ne, dogara da Allah cikin komai, amma a zahirin lamarinka ka nuna kai ma mutum ne kamar kowa, ka bi wa Allah zanen da ya zana, wurin da ya zane ka bi masa zanensa. A zahirin al'amari ka mai da kanka kamar mutane, amma cikin zuciyar kai mumini ka tabbata duk da komi baya yin komai sai abin da Allah ya yi. Komi baya yin komai sai abin da Allah ya yi. La tasiril kainat. In ka ji kishirwa ka sha ruwa, amma ka kulle a zuciyarka ka san ruwa bai da iko ya kashe maka kishirwa. Amma Allah ya nuna kowa ji kishirwa ya sha ruwa, in ji Allah. Kulu washrabu. A'a, ka bi umarnin Allah ne wanda ya ce kowa ji yunwa ya ci abinci, in kowa ji kishirwa ya sha ruwa, kulu washrabu. Amma ba su da iko su kashe yunwa su abinci, ba su da iko su kashe kishirwa su ruwa. Komai ba da iko ya komai sai Allah. Amma Allah ya aje abubuwa yana so a bi masa yadda ya ajiye nan a bi masa. To su ku annaba su ne shugabannin mutane, su za su koya mutane komai. Sai kar ku shiga ta ƙofa ɗaya balle bakin duniya ya kama ku. La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa wa ma ughni ankum min Allah min shay. Wannan magana da nake gaya muku ba, kar ku yi tsammanin wai ina muku dabara ne yadda zan kiyaye ku daga kaddaran Allah. A'a, abin da Allah ya kaddara, abin da Allah ya kaddara ba mai hana shi. Wa ma ughni ankum min Allah min shay. Inil hukmu illa lillah. Kowane lamari hukuncinsa yana hannun Allah sai yadda Allah ya yi. Inil hukmu illa lillah. Ba yi ko? To sai ya. Inil hukmu illa lillah. Kowane lamari hukuncin komai da komai yana hannun Allah sai yadda Allah ya yi. Komi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina tafe da Abdullahi bin Abbas kaninsa, dan baffansa, a bayan raƙumi. Yace, yaro, zan gaya maka kalmomi, kar ka manta da su. Yace da dukkan halitta gaba ɗaya za su taru akan za su amfane ka da wani abu wanda Allah bai rubuta abin za ka samu abun ba, to ba za su iya baka abin ba. Da dukkan halitta za su taru ce za su cuce ka da wani abu wanda Allah bai rubuta zai same ka ba, ba za su iya ba. Allah ya riga ya rubutu ya gama, alƙalami har ya bushe. Duk abin da zai same ka ya an rubuta an gama. Duk abin da za ka samu an rubuta an gama. To da manzo Allah yana faɗin irin waɗannan maganganu, sai sahabbai suka ce, fa fimal amalu ya Rasulullah? To ya Rasulullah, tun da yake komi an riga an gama, don me muke wahala muke aiki? Allah ya riga aje dan wuta, ya riga aje dan aljanna. Ita aikin da ake shine alama. I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Ku yi aiki, kowa abin da aka rubuta masa ɗin nan shine za ka ga yana yin aiki. Wanda aka rubuta masa aljanna, aikin aljanna za ka ga yana ta yi. Wanda aka rubuta masa wuta, aikin wutan za ka ga yana ta yi. Sai dai kuma ƙarshe, Allah mana ƙarshe mai kyau. Kai ban tsoro cikin ƙarshe, Allah mana ƙarshe mai kyau, mana ƙarshe mai kyau. Inil hukmu illa lillah, kowane lamari hukuncinsa yana hannun Allah sai yadda Allah ya yi. Alaihi tawakkaltu, ni dai Yaqubu, in ji annabi Yaqubu, ni dai na dogara da Allah.
Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna, ba ni kadai ba, da ni da ku duka da duk kowa ma mumini duka ya dogara da Allah cikin komai. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah ya ce in dai ku mu'mini ne na gaskiya, akan komai ku dogara da Allah.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حتى
ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضيها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Shikenan ya sallame su kenan sun tafi. Suna tafiya sai sun ci zango takwas kamun su iso Misra. To sun iso Misran kenan, amma sun shiga ta ƙofofi daban-daban ɗin kamar yadda babansu ya gaya musu, ya umurce su. Min haisu amarhum abuhum. Allah ya ce ko da yake kamar yadda babansu ɗin ya faɗa dai, ma kana yughni anhum min Allah min shay'in, ba ya da iko ya amfane su da komi daga abin da Allah ya kaddara musu. Maganar sannan da shirin da ya shirya musu nan, ba ya, kamar yadda ya faɗa, ba ya da iko ya amfane su da komai akan abin da Allah ya kaddara musu. Ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadiha, sai dai wata buƙata ce a zuciyar Yaqubu na nuna mutane ilimi, an san Allah, an san hukuncin Allah. Ya nuna mutane ya san Allah, ya san hukuncin Allah. Wannan buƙata yake so da take zuciyarsa yake nuna mutane ya san Allah kuma ya san hukuncin Allah, ya san kaddarar Allah. Ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadiha wa innahu, shi annabi Yaqubu, lazu ilmin lima allamnahu. Wai mutum ne mai yawan ilimi in ji Allah. Allah ne fa yake mutum yana da ilimi. To ka san wannan mutum bai da dama kenan wajen ilimi. Haka annabawa suke, daga Allah suke karɓan ilimin su. Wa innahu lazu ilmin lima allamna, shi annabi Yaqub mutum ne mai yawan ilimi a cikin abin da muka sanar da shi. Ya san kaddara, ya san asbab, ya san komi, ya ajiye shi inda Allah ya ajiye shi. Walakin aktharan nasi la ya'lam, amma yawancin mutane ba su san Allah ya ba annabawa ilimi mai yawa ba.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. Da suka shigo gari 11 tare da ƙaninsu. To shikenan sai Annabi Yusuf alaihi salam sai ya musu masauki, ya ce masu ba da masauki kowane mutum biyu ku bashi ɗaki ɗaya, kowane mutum biyu ku bashi ɗaki ɗaya, ko an kawo abinci kowane mutum biyu akushi ɗaya, kowane mutum biyu akushi ɗaya. Amma ƙaramin yaron su shi ba komai, ko cikin gida a turo shi wajena. To shi kenan sai aka shirya ɗakuna guda biyar, abinci kowane ɗaki mutum biyu, abinci kuma akushi biyar. Yaro kuma da yake ba da abokin abinci, abokin cin abinci a tura shi cikin gida wajen sarki. Da aka tura shi wajen sarki ya ja shi ya ce, ina so in gaya maka asiri, inni ana akuka, ni ne ɗan uwankan da aka ce wai kura ta cinye shi ya halaka, ni ne, ni ne, amma kar ka gaya musu, kuma duk abin da zai faru kar ranka ya ɓaci. Yace ai ni ka, sai ya tashi ya rungume wannan nasa, ya ce ni kan ba zan koma da su ba, ba zan koma da su ba. Sai ce to in haka za mu yi sai na yi maka dabara, amma kada ranka ya ɓaci. Sai ce duk abin da za ka yi ka yi. Yace to za mu nuna cewa ka yi sata, domin hukuncin gidanmu duk wanda ya sata ya zama bawa wanda yi wa sata. Za mu nuna ka yi mana sata, za mu riƙe ka, saboda hukuncin shari'a babanmu kowa ya sata ya zama bawan mai sata, ko zuwa shekara guda ko fiye da haka. Yace abin da kai shikenan. To shikenan sai aka shirya musu komai da komai, aka sake sa musu, lafta musu kaya, aka yi komai da komai, aka sallame su. To Annabi Yusuf yana da wani kwano na azurfa na shan ruwa, aka yi masa zane da karafi masu tsada, da shi ke shan ruwa. To da wannan lokacin awo yayi, saboda tsoron kada ya ba da wani mudu a canja wani ƙaramin mudu a yi awo a zalunci mutane da shi, ya ce kwanon shansa da shi za a rinka awo, ba wanda zai canja shi.
To, shikenan sai ya ba da wannan kwano da shi ake awo. To da aka zo tafiya sai ya gaya wa yaransa, ku cusa kwanon nan a cikin kayan ƙaramin ƙanin nan nasu. Idan sun fita ku bi su, ku yi shela ku ce, kai matafiyan nan kun yi sata. Shikenan sai aka sa kwano cikin kayan Bunyaminu, sai aka sallame su. Sun fita gari sai aka biyo su, ayyatul iru innakum lasariqun, ya ku wa'annan matafiya wallahi kun yi sata. Sai suka waiwai, ma za tafqidun, me aka rasa muka yi satan, me aka rasa? Nafqidu suwa al-malik wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Abinda muka rasa kwano ne mai tsada irin na sarki, lalle ku ka saci kwanon nan, amma in kuna musun ku kuka saci kwano, duk wanda ya mana ƙoƙari ya nuna mana ɓarawon muka samu kwanon nan a wurin ɓarawon, za mu ba shi laftu raƙumi guda na abinci. Wato ladansa kenan, wato kwano ya zama tsintuwa kenan in kun ce ba sata kuka yi ba. A nemo mana duk wanda ya samo wanda ya ɓoye kwano, za mu ba shi laftu raƙumi na abinci, wato ya zama tsintuwa kenan, ga ladan tsintuwa. In ko ba haka ba, to kun yi sata. Suka ce mu wallahi kowa ya gan mu ya san mu ba ɓarayi ba ne, kowa ya gan mu ya san mu ba masu ɓanna a bayan ƙasa ba ne. Don ɓarayi su suna ɓanna a bayan ƙasa, innama jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu. Kowa ya gan mu ya san mu ba ɓarayi ba ne, ba mu zo ƙasar nan don mu yi ɓanna ko mu yi sata ba, kowa ya gan mu ya san mu ba ɓarayi ba ne. To shikenan, tun da haka ne sai a bincike kenan, ayi, ayi. Shikenan sai aka soma bincike ba da ƙanin ba. Da aka gama bincika wasu manyan guda 10, sai suka ce to wannan kan da yake ƙarami ne a ƙyale kar a bincika. Suka ce ba mu yadda ba, ko shi sai an bincika. A wannan me zai ɗauka, wani wayo ke, a ba mu yadda ba ko shi sai an bincika. Shikenan sai aka ko bincika ga sai ga kwano. Aka tadda kwano sai suka tsaya suka ce amma kuwa dai ku ƴaƴan Rahilu, wato ya dukkansu, ku da ƴaƴan Rahilu kun daɗe kuna ba da kunya. Haka ma wanka ɓarawo ne Yusuf. Kun daɗe kuna ba da kunya. Yanzu wannan irin cin mutunci da ba da kunya na ƴaƴan Rahilu, kun daɗe kuna ba da kunya. Yusuf ya ji zafi ya ɓoye magana a cikinsa. Amma a zuciyarsa ya ce duk abin da ƴaƴan Rahilu suka yi, abin da kuka yi ya fi muni, antum sharrun makana. To shi kenan sai aka yi ta jayayya, aka yi ta jayayya, to yanzu ya za a yi? To yanzu a shari'ar ku duk wanda ya sata zai zama bawan wanda aka yi wa sata. Mu ku a nan dokan mu ta Misra, duk wanda ya sata za a yi masa duka, a ninka masa abin da zai biya, ninkin abin da ya sata ya biya, shine dokar mu. Amma mu za mu ku shari'a ne da shari'ar gidanku, wanda ya sata ya zama bawa. Shi kenan sai suka ce to ranka ya daɗe, mu tun da Allah ya haɗa mu da kai mun ga kirkinka, kuma wannan yaro da kyar muka samo shi wajen babansa, ba yadda za a yi mu koma gida ba tare da yaron nan ba. Muna roƙonka tun da ke kai mutumin kirki ne, ta inda aka jiya duk mun ga kai mutumin kirki ne, ka taimake mu, ka riƙe ɗayan mu, ka ba mu yaron, ka ba sauran su koma da ɗayan yaro, duk wanda kake so ka kama. Yace a'a ina, ma'azallah an nakuza illa ma wajadna mata'ana indahu. Mun kama mutumin da bai mu samu kaya a wajensa ba, ai mun yi zalunci kenan. Wanda muka samu kayan mu cikin kayansa shi zaki. In dai muka bar wanda muka samu kayan mu cikin kayansa muka kama wani, mun yi zalunci kenan. Bai faɗi maganar sata ba, wanda muka samu kayan mu cikin kayansa. Aka buga, aka buga, suka rasa yadda za su yi. Sai koma waje ɗaya suna meeting, suka rabu da abokan tafiya. Yanzu ya za mu yi wannan abun kunya? Ya za mu koma gida mu gaya baba? Ya za mu irin wannan abun kunya? Shikenan sai suka ce, sai ɗayansu Raubilu ya ce, ya gaya wa sarki ce, to mu ɗin nan zan in baka yarda da abin irin ihu irin namu, duk wanda yake garin nan har mace mai ciki sai ta zubar da ɗanta. Ya ce, a ku Iran, ku ba abin da za ku iya sami ku, kuna kiran kan kun fi kowa ko ba abin da za ku yi. Shi ma shi ne ai. To sai suka rasa yadda za su yi. To sai ɗayansu ko Rabil ko Yahuza sai ce, ni dai wallahi ba zan koma gida ga idona ga baba bayan mun yi rantsuwa ba tare da Bunyaminu ba. Ni dai zan zauna a ƙasar nan, ba zan koma ba sai yadda Allah ya yi. Ba zan koma ba. Ku koma, in kun je wajen baba ku ce masa ba yadda muka iya, ɗanka ya yi sata.
In ka ga dama ka tambayi garin da aka yi satan, in ka dama ka tambayi abokan tafiya, kowa ya san sata domin an ga kayan a cikin kayansa, amma ba mu san abin da ke ɓoye ba. Ba abin da za mu hukunci da shi wanda yake ya bayyana. Ku je ku ga baba haka. Bismillah.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Sai ya shirya musu, jahaza da larabci wato kana shirya kaya mai kyau akan murna za a kai wani wuri, shine jahaza, kamar yadda ake shirya wa amarya. To ya shirya musu kayan murna, ya haɗa musu kaya, to sai ya ce a cusa wannan kwanon a cikin kayan ƙaramin ƙanin nasu. Ya sa kwanon a cikin kayan ƙaramin ƙanin nasu. Falamma jahazan bi jahazihim ja'ala istiqata fi ahli akhihi thumma azzana muwazzinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun. Sai suka bi su ƙofar gari, sai mai shela ya shela, mai kira yake, ya waɗannan matafiya, wallahi kun yi sata.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun. Matafiya sai suka juyo wajen masu shela, me kuka rasa kuka ce mun yi sata?
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Qalu nafqidu suwa al-malik wa liman jaa bi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Qalu, sai masu shela suka ce abin da muka rasa shine kwanon shan ruwa na sarki, mudun da ake awo da shi, mudun azurfa wanda aka yi masa ado da zinariya, shi muka rasa. Kuma yanzu in kun ce ku sata ba, to abun ya zama tsintuwa, ku nema mana wanda ya ɓoye, mu mai da abin tsintuwa. Duk wanda ya samo mana wannan kwano a wurin wanda ya ɓoye, to za mu ba shi laftun raƙumi guda na abinci, ya zama tsintuwa kenan, ga ladan tsintuwa. Qalu nafqidu al-malik wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Wato sanan malamai suka ce, wato akan nan an yi maganan ju'uli, yin lada, mutum ka sa shi aiki ya maka lada, ka sa shi noma ka ba shi lada, ko ka sa shi neman kayanka da ya bata ka ba shi lada, ko ka sa shi tonon rijiya ka ba shi lada. To duk daga nan aka samu cewa duk wanda ya samo mana wannan kwano za mu biya shi ladan neman kwano da samun kwano ɗin nan, za mu ba shi da raƙumi guda. Wa na bihi za'im ce ni da nake maganan nan na lamunce duk wanda ya samo kwano nan na bashi a laftun raƙumi guda na abinci.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
قالوا لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا sai ‘ya'yan annabi Yaqubu suka ce laqad alimtu, wallahi kun sani, ma ji'ina linufsida fil ardi, ba mu zo ƙasan nan don mu yi ɓanna ba, ai sata ɓanna ne a bayan ƙasa. Ma ji'ina linufsida fil ardi wa ma kunna sariqin, ko kaɗan ba mu yi sata ba, sata ba ta kama da irin mu.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Qalu ma jazaohu in kuntum kazibin. Qalu, sai samarin Annabi Yusuf sai suka ce to mun bi ku ta hanyar lalama, in ba sata kuka yi ba a mai da abin tsintuwa, duk wanda ya samo mana za mu bashi da tura kuma guda, amma kun dage ku kun ce ba ku yi sata ba ko ba kayan tsintuwa a hannunku. To ba ku yi sata ba, ba kayan tsintuwa a hannunku, fa ma jazaohu in kuntum kazibin. To yanzu wannan magana ta ku in ta zama ƙarya, mudu bai zama kayan tsintuwa babu shi a wurinku, ko bai zama sata ba ku sata ba, za a yi bincike ba. To in an yi bincike maganar ku ta zama ƙarya, me ya sakamakon wanda ya saci wannan mudu?
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه، كذلك نجزي الظالمين.
Qalu jazaohu man wujida fi rali fa huwa jazaohu.
Kazalika najzi zalimin. Qalu, sai ƴaƴan Annabi Yaqubu suka ce mu dai a shari'ar mu jaza'uhu, sakamakon wannan sata, man wujida fi rahlihi, duk wanda aka samu wannan kwano a cikin kayansa, fa huwa jaza'uhu, mutumin shine sakamakon wannan satar, ya zama bawan wanda aka yi wa sata kenan. Mu haka yake a wurin mu, kazalika najzi zalimin, mu haka muke saka wa barayi, in barawo yayi sata to ya zama bawan wanda yayi wa sata.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
فبدأ بأوئيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. Shikenan magana duk ta kare dai, su waɗannan sun yarda ai kowane bincike, su ba barayi ba ne, su ba su tsinci kayan kowa sun ɓoye ba, su ba barayi ba ne, ai bincike. Shikenan za a yi bincike yanzu kenan. Fa ba da bi yatim qabla ya yakhihi, sai aka fara bincike da kayan ‘yan uwansa guda 10 nan tun ba iso kan kayan ƙaninsa ba. Fa ba da bi yatim qabla ya yakhihi thumma istakhrajaha min ya yakhihi. Daga ƙarshe an bincika kayan mutum 10 duk babu mudu, sauran kayan ƙaninsa. To da aka tsaya aka ce to tunda yake an bincika dai ba a samu wannan yaro me zai ɗauka, shikenan an gama, suka ce mu yadda shi ma sai an bincika nasa. Sai ko aka bincika su mastakharaja, sai ya fitar da wannan mudu min wi'a'i akhi. To a nan a larabci sun mastakhrajaha zamiri ya zama mu'annasi, a can baya kuwa nafkiru suwa al-malik wa liman ja'a bihi, suwa al-malik wa liman ja'a bihi muzakkari, nan ko an ce liman ja'a thumma istakhrajaha min wi'a'i akhihi. Akwai dalili, shi dai suwa'u lafazinsa muzakkari ne, amma in an tuno saboda haka in an faɗe shi muzakkari da an yi daidai. Yanzu kuma sun mastakhrajaha da aka can lokacin da aka ce walamma jahazan bi jahazin ja'ala siqayata fi rali akhihi, nan mu'annasi ne ko ja'ala siqayata fi rali akhihi. To wannan siqayatan da mirin siqayata aka dawo da shi nan aka ajiye na suwa'u, suwa'u an yi nasa na muzakkari, siqayatu an dawo da nasa nan mu'annasi. Sun mastakhraja min wi'a'i akhihi, sai ya fitar da wannan mudu daga cikin kayan kaninsa. Kazalika kinna li Yusuf, kaga dai irin dabarar da muka yi Yusuf kenan, Allah ne ke mana magana. Dabarar da muka yi Yusuf kenan duk ya samu ya riƙe kaninsa ya sallami sauran ƴan uwa su koma gida. Irin dabarar da muka shirya masa kenan in ji Allah. Kazalika kinna li Yusuf. To irin waɗannan abubuwa duka sukan zo cikin Alqur'ani don a nuna malamai mafita a cikin lamura. Kamar lokacin da ke biyadika bissan fadri wa khudh biyadika bissan fadri bi wala tanas. Annabi Ayyuba da ya rantsuwa sai ya bugi matarsa bulala 100. Allah ce to ɗauki tsintsiya guda 100 ka ɗaure ka buge ta da shi. Ya ɗauki tsintsiya 100 ɗin ya buge ta da shi ɗin, shikenan rantsuwa ta sha. To yanzu kuma irin wannan haka ake a samu don a samu mafita irin wannan. Ai wata dabara ta mafita. Wani ya taɓa zuwa wajen Sayyidina Ali da wani mutum shi ina ƙaran wannan, ya ce me yayi maka? Yace shine ya ga wai yayi mafarki yayi abu kaza da uwata, a cikin mafarki ya jima'i da uwata. Sai ce wai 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 ku fita rana, in kun je rana kai ta dukan inuwarsa, kai ta dukan inuwarsa, kai wa inuwarsa bulala yayi laifi, kai ta wa inuwarsa bulala yayi laifi, sai kai wa inuwarsa haddi yayi laifi. To irin waɗannan duka mafita ne. Kazalika kidna li Yusuf, Ubangiji ce hanyar da muka yi kenan, muka shirya wa Annabi Yusuf yadda zai riƙe kaninsa ba tare da nuna ƙarfin mulki ba, ba tare da zubar da jini ba, ta hanyar dabara muka yi masa yadda zai riƙe kaninsa. Ma kana li yakhudha akahu fi dinil maliki illa insha Allah.
Amma da an yi shari'a ne irin ta dokan Misra, dinin maliki, shari'ar Misra, shari'ar sarki, to ba zai riƙe kanin ba, iyaka za a sa ne ya biya ninkin tara, shikenan sai su tafi da ɗan uwansu. Amma tun da yake shari'ar Yaqubu aka yi, to ba dama ya tafi da shi, an masa hanyar riƙe kaninsa kenan. Ma kana liya'khudha akhahu fi dini Allah, sai dai in Allah ya so. Narfa'u darajati man nasha. Ubangiji yake cewa muna ɗaukaka darajar wanda muka ga dama, mu ɗaukaka darajarsa. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. Wato annaba Allah yakan ba su ilimi ya ɗaukaka darajarsu. Annabi Yusuf, yadda muka ɗaukaka darajar babansa, muka ba shi ilimi, wa innahu lazu ilmin lima allamnahu, haka Yusuf ɗin ma, wa innahu lazu ilmin lima allamnahu. Narfa'u darajati man nasha, mu ne masu ɗaukaka darajar wanda muka ga dama, mu ba shi ɗaukaka. Kaga da Annabi Yusuf bai yi yaƙi ba har yayi ya gama da siyasa yake musuluntar da mutane. Sarki ne mai siyasa, a cikin siyasa in wannan hanyoyin ta nan ne sarkin da ya gada a hannunsa ya musulunta, wazirin da ya gada a hannunsa ya musulunta, ƴaƴan kurkukun da ya samu a cikin kurkuku a hannunsa kuma musulunta cikin ta hanyar siyasa ba tare da takobi ba. Don haka Allah yadda ya ga dama duka haka yake yi. Waɗansu annaba a haɗa su da wahalan kafirai, ai ta yaƙi, ai ta yaƙi, daga ƙarshe ai ta wahala, a kawo bala saukar, a halakar da kafirai, a tsayar da annabin da muminai. To shi Annabi Yusuf ta hanyar kyansa, da hanyar iliminsa, da hanyar mulkinsa, da hanyar siyasarsa, da iya tafiyar da komai da komai ɗinsa, ta nan ne ya yaƙi ƙasar, ya mai da ita ƙasar musulmi. Ma kana liya'khudha akhahu fi dinil maliki illa an yasha Allah. Anan Sayyid Qutb mai Fi Zilalil Qur'ani ya ce mutane su yi lura a nan. Kun ji Allah ya ambaci shari'a addini fi dinil maliki. To tunda Allah ya ambaci shari'a addini fa, in fa an yi addini ga aqida ta musulmi, ga ibada ta musulmi, amma ba a yi mu'amala shari'a na musulmi ba fa, to ba haɗa addini ba. Shari'a ma addini ne. To halin da muke ciki yanzu ba a shari'a da musulunci. Shari'a da musulunci ko addini ne. Addini ko baya yarda nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Ba yarda ai imani da wani a kafircewa wani. Ya muka iya abin da ya faru gare mu, irin abin da ya faru da annabi da sahabbai ne zaman su na Makka na shekara 13. Ga imani, ga sallah, ga ibada, ga karatu, ga komai, amma Allah bai ba da daman ai shari'a ba don hukuma ba ta hannunsu a lokacin. To halin da muke ciki kenan yanzu. Yanzu Amerika da ƙawayenta sun mai da kansu su ne dodon da kowa in yana son zaman lafiya a duniya sai ya musu sujjada. In baka yi wa Amerika sujjada to baka da zaman lafiya. In ka fito fili ka ce za ka yi shari'ar musulunci, yanzu nan abin da suka yi Iraq za su yi maka, su kawo bam su ta zuba maka. Wato tun daga 1900 kullowar wannan shekara 100 da take neman karewa ɗin nan, kafirai a wancan lokacin sun yi mitin, sun ce kamun shekara ta 2000 duk ƙoƙarin da za a yi shi kada musulunci ya saura, a shafe duk gaba ɗaya ta kowace hanya. Aka yi ta bugawa, aka yi ta yayyanke ƙasar musulmi ana sa iyaka, aka yi ta kakkafa makarantun boko ana sa 'ya'yan musulmi ana juyar da tunaninsu. Haka dai suka mai da musuluncin kamar babbar bishiya, babbar bishiya. Sai suka kira waɗansu mutane suka ba su lada, suka ce wannan bishiya ina so ku sare rassunta, ku yi shaftare ku tara waje ɗaya, ga ladan ku a hannu. Sauran bishiyar doguwa haka babu ita, babu rassu, ba inuwa, ba 'ya'ya. Waɗansu ko ce to wannan bishiyar muke so a sare, a faskare ta, a tara faskaren waje ɗaya, ga ladan ku. Aka kira waɗansu suka ce muna so ku tumɓuke gindin bishiyar daga ƙasa, ku yi lebur, ku kau da gindin bishiyar, ku yi lebur da ƙasa, muna son fili, ga ladan ku. Sun kasa abin kashi uku. To haka yanzu duniya ta mai da addini. A kira waɗansu a lalata su, a ce abin da muke so ku zagi waliyai, ku zagi sahabbai, ku zagi ɗariƙu, ku zagi matan manzon Allah, ku ce duk musulmi kafiri ne sai wanda ya bi zanen da kuka zana. To waɗannan su ne masu sare rassun musulunci, su mai da shi ba inuwa, ba ƴaƴa, ba reshe. To wannan aikin su kenan. Sun gama nasu, an ba su lada, shikenan sauran bishiyar musulunci a tsaye, babu reshe, ba inuwa, ba tunda ba malamai, ba waliyai, ba babba, kowa banza ne, kowa mushriki ne, aikin sun yi sun gama. Ai shaftari a tara waje ɗaya. Waɗansu ko sai su zo a ba su ladan wannan itacen da yake tsaye. Su abin da suke faɗa, mutane ba su gane addini ba. Ai addini ba sallah ne addini ba, wato addini a zuciya yake. Kai dai ka Aikata alheri, ka aikata alheri, ba wai sallah ne shine addini ba. Su annabawa ma da ake ce kaza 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 kaza, ana maganan annaba, an wuce maganan waliyai da sahabbai, a sassoki annabawan, amma wai ana son Allah, ana tare da shi. To shi da wannan ko sun sare wannan itace, sun yi faskare, sun aje waje ɗaya. Sai mutanen masu aƙidar China da Rasha sai su dawo su ce ai maganan Allah ma da ake maganar sa, ai maganan mutan da ne, ko me kaza ne kaza, nature ce take yin kaza, definitely in haɗa kaza da kaza definitely za a samu kaza, kaza da kaza in haɗa kaza definitely za a yi kaza. Maganar Allah maganar mutan da ne, masu hawan raƙumi suke wannan lokacin, ba tunani, hankali bai zo ba. Yanzu ilimi ya zo, an gane komai da komai, kaza ne yake yin kaza, shikenan Allah gaba ke dacewa babu shi, har Allah yake ta abillahi shak. Saboda haka yanzu an kasa addinin kashi uku: masu sare da su daban, su ne masu zagin waliyai da sahabbai da matan manzon Allah da kafirta musulmi. Masu sare itacen daban, su ne masu jan giya, ba sa sallah, amma su wai musulmi ne. Da kuma masu tumɓuke gindin suna wasu ba su da Allah. Allah kiyaye mu, kiyaye mana addinin mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Nafa darajatu man nasha fa kulli zi ilmin alim. Allah mana gafara, Allah ji kanmu, Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah ta haka sai mu da alheri. Allah ji kanmu musulmi maza da mata, rayayyu da matattu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya taimaki masu taimakon mu, masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatun su. Abinda muke nema duniya da lahira Allah ya ba mu, abin da muke tsoro duniya da lahira Allah ya kiyaye mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.